Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 25.
Abdullahi Isa.
Da fata an wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta kaide farashin buhuwan shinkafa masu nauyi daban-daban, matakin da ministan kasuwancin ƙasar Saidu Asman ya tabbatar. Yayin da ƙungiyar Amnesty International ta ce har yanzu mahukuntan ƙasar Algeria na yin kafar angulu ɓangaren 'yancin faɗa albarkacin baki a wannan ƙasa. Sai a Najeriya, inda aka samu nasarar kashe wani kasuwan gumin mai tsaro ko kuma mai garkuwa da mutane. Kazalika muna ɗauke da labaran wasanni da wasu labaran daban. Sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa. Musoma da labaran tarayyar Najeriya, inda a ci gaba da jerin rahotannin tsadar rayuwa ko kuma hauhawan farashin kayan abinci da muke gabatar maku, wakilin mu a Jos Muhammad Tasu Zakari ya duba mana yadda matsalar take a birnin Jos da ke jihar Plateau, Najeriya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan mawuyacin halin kuncin rayuwa da jama'ar Najeriya suka tsunduma a ciki ya janyo korafe-korafe daga ɓangarorin al'umma daban-daban. Na ziyarci kasuwar hatsi ta Laranto a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, domin jin musabbabin tashin farashin kayayyakin abinci. Ga ɗaya daga cikin manyan dillalan sai da kayayyaki.
Sunana Alhaji Sani Salo Inkiya Sani Mai Namu. Dan yanayi ne na canjin zamani ko yanayin da aka tsinci kai a ciki shine ya kawo wannan hawa kaya, ba mu ba ne. Ta kamar ƙarin kuɗin mai ni shi na fi zargi, duk ya mamaye duk wani al'amari harkar man fetur ɗin.
Waɗanda lamarin ke tasiri a kansu su ne masu ƙaramin jari da suke sowa daga wajen manyan dillalai sannan su aunar ga masu amfani da shi a gida.
Sunana Salmanu Muhammad. Wannan tsada masifa ne wanda ta afko. Mu 'yan kasuwa muna cikin tashin hankali. Kayan da muke sayo shi mu sayar da shi a cikin daɗin rai. Yanzu kayan mu muna kuka ne, masu saya suna kuka.
Na ji ta bakin wasu talakawa da suka je kasuwar ta Laranto don awon kayayyakin abinci.
Sunana Grace Nwokedi. Ina gani dai ba laifinsu ba. Don ka tambaye su za su ce wai mai yayi tsada kamun a kawo kayan nan daga kauyuka zuwa cikin gari. Kuma gaskiya ne, kullum ana kara kuɗin mai.
Kowa na fatan ganin an samu mafita daga wannan matsala, kamar yadda wani ɗan gwagwarmayar talakawa ya ba da wannan shawarar.
Sunana Mai Kuɗi Bello Magaji. Babu zaman lafiya a inda ake noman abin. Wata gonar ma an ka noma ya ka biya mata haraji a wajen yankin nafas da waye da waye kafin ka noma. Wata gonar kana cikin aiki za zuwa ɗauke ka. Taki yayi tsada.
Muhammad Tasu Zakar, Jos, RFI Hausa.
A gaida Muhammad Tasu Zakari daga Jos. A Najeriya da yanzu haka wasu mutane sun tare kayayyaki da ke cikin manyan motoci kuma tare da fasa waɗannan kayayyaki da yan gaba da abinci, kamar yadda za ku ji daga bakin Kwamarar da Sadiq Suleja wanda ya bayyana mana yadda al'amarin ya tafi.
Watan abin da ya faru asali, wasu mata ne wanda suke sai da irin ice fish haka. So opposite gidan man nan na Kaduna Road akwai wani wurin da ake sayar da ice fish, suna zuwa kwashewa kowane safiya haka. So jiya aka ce sun saya kifin a 34,000, yau da suka zo sai aka ce abin ya karu da 10,000 haka. Sai suka dan fara ƙaramin zanga-zanga a wurin. To tun da wuri ne da akwai mutane da sauransu, sai mutane suka yi picking da so polisa suka zo da sauransu. Already zanga-zangan ya tare duka hanyoyin guda biyu. So da jami'an tsaro suka zo sai aka yi dispersing mutane.
Maganan cewa an tare motan shinkafa an raba, a ba yi wannan ba. An dai yunkurin tare motan buwa. Motan buwa ne ma ke rufe lulluɓe da wannan shi truck din. Matasa suna ta jan igiyan, shi kuma mai motan na gudu. Yunkuri ne aka yi na buɗe motan, shi ya samu yayi escape.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta kayyade farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogram 25, matakin da ministan kasuwancin ƙasar Sai da Asma ne tabbatar. Sai dai bayanai sun ce farashin buhun shinkafar ya fi sauƙi a Yamai, babban birnin ƙasar, inda ya kama jaka 15 da rabi kenan na kuɗin sefa, kwatankwacin naira 37,800, yayin da a jihar Diffa farashin ya fi tsada a kan jaka 14 da kusan dala 75 na kuɗin sefa kenan, kwatankwacin naira 40,000 da naira 200. Alhaji Dudu Rahama, mai sharhin lamuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar, yana mai cewa.
Ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali cikakke ta kowane fanni, ta fannin abinci ko ta hanyar security. Waɗannan su ne abubuwan da muke guri a rayuwarmu. Idan gwamnatin nan ta rage shinkafa, to waye ba zai yadda ba, ba zai ji daɗi ba, ba zai alfahari da rage shinkafar ba, kuɗin shinkafa ba?
Wannan ai babu wani ma abubuwan da za mu ji irin jin daɗin da talaka zai ji a ganin irin wahalar da yake a yau, yana sayan shinkafa fiye da kuɗi jaka 15 ko 16 na kuɗin sefa ta ƙasar mu. Talaka zai ji daɗi, zai lumfasa, saboda ai ba ku san irin wahalar da ake cikin ƙasar nan ba game da irin harkokin ci abinci ɗin nan. To don haka kenan labarin wannan da muka ji, to muna so mu gan shi a ƙas, mu tabbatar da shi mu gani, saboda ai ga gani Ramadan ne za mu fuskanta yanzu, kuma za mu ji daɗin cewa za mu shiga Ramadan da rahusar abinci, ganin ma yadda talauci ke addabar mu da kuma rishi ganin irin takunkumin da aka kagaba mana.
Dudu Rahama kenan daga jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Ƙungiyar Amnesty International ta ce har yanzu mahukuntan ƙasar Algeria na yin kafar angulu ga batun da ya shafi 'yancin faɗar albarkacin baki da kuma gudanar da taron jama'a, duk da kuwa an shafe shekaru 5 al'umma na gudanar da zanga-zangar neman komawa turbar demokradiyya a wannan ƙasa. Abdulkadir Haladu na ɗauke da ƙarin bayani.
Zanga-zangar da aka yi wa laƙabi da Hirak ta fara ne a shekarar 2019, lokacin da dubin dubatar mutane suka fantsama kan tituna domin nuna adawa da yunkurin shugaba Abdulaziz Bouteflika na neman wa'adin mulki na biyar. Hakanan dai zanga-zangar ta ci gaba da tafiya bayan kifar da gwamnatin Bouteflika, inda suka riƙa nuna adawar su kan tsarin mulkin da ƙasar ke kai tun daga samun 'yancin kanta a shekarar 1962. A wani rahoto da ta fitar, ƙungiyar Amnesty ta ce hukumomin Algeria sun ƙara tsananta murƙushe masu adawa da tsarin mulkin ƙasar tun bayan da yunkurin dawo da ƙasar kan turbar demokaradiyya ya kawo ƙarshe a farkon shekarar 2020 sakamakon ɓarkewar cutar corona da kuma hana yin zanga-zanga.